Kusan ana iya cewa rikicin juyin mulkin Jamhuriyar Nijar na sake ɗaukar sabon salo, musamman tun lokacin da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta fitar da wata sanarwa da ke aika gargaɗi mai ƙarfi da ma wasu sharuɗa masu tsauri kan sojojin da suka hamɓarar da Mohamed Bazoum. Sai dai a daidai lokacin da aka zuba ido da ƙidayen wannan wa'adi domin ganin yadda abubuwa za su ƙarƙare, sai gashi a wannan Talatar an wayi gari da martani daga ƙasashen Afirka uku da suka hada da Mali da Gini da Burkina Faso, da duk sojoji suka yi wa gwamnatin farar hula juyin mulki. Wannan sabuwar dambarwar dai ta sake jefa 'yan Nijar mazauna Turai cikin fargaba, abin da ya kai ga Muhammad Momo, mazaunin Jamus, ke cewa ECOWAS bata damu da damuwar 'yan Nijar ba ko kaɗan.
ECOWAS da aka ƙawata, manuwar da aka bata ba ita take bi ba. Wannan sanarwar da suka yi, abu biyu ne ban ji ba da inda na ji su zan shiga cikin damuwa. Ban ji ba sun ce za su hana ruwa a Nijar, ban ji ba sun ce za su tsaye da iska a Nijar, kenan su hana 'yan Nijar lumfashi. Su ne ban.
Amma a nan ra'ayin Malama Hadiza da ke zaune a ƙasar Belgium ya sha bamban, ta la'akari da illolin da ta ce ke tattare da taimakon ƙasashe makwabtan Nijar ɗin.
'Yan Mali, 'yan Gine da 'yan Burkina da suke can ECOWAS ta ce za ta kawo mana taimako, za su yi wani zanga-zanga, to ba ma raida ba. Yanda ƙasashen su sun ka taɓarɓare, haka suke so Nijar ta taɓarɓare, mu kuma ba ma yarda ba. Muna fata kuma muna ga kira ga 'yan ECOWAS, wanga taimako da suke so su kawo su amshi mulki su maida ma shugaban ƙasa da aka zaɓa a cikin demokarasiya, muna jiran su. Muna jiran su kuma muna fata Allah ya sa a yi cikin lahiya lau, a yi cikin lalama, sojoji su gane su bar wuri.
Amma ga masu sharhi kan siyasar Afirka kamar Seidik Abba da ke zaune a birnin Paris na ƙasar Faransa kuwa, dama tura ce ta kai bango, kuma tun da aka riga aka kai ga hamɓarar da gwamnatin Bazoum, to abin da ya dace a yi yanzu a nemi mafita.
Da yake mutum da yawa a ƙasar Nijar kin ba don sun kawo ma sojoji in da suka yi juyin mulki goyon baya ba, amma ba su amince da a aiko sojojin wata ƙasa ko ƙasar ECOWAS ne ta zo ta yaƙi 'yan ƙasar Nijar. Kasan to wannan zai kawo darura. Ko shugaban in an maida shi da ƙarfi da yaji, kasan kuma lalle zaman mulki cikin lahiya zai yi wuya. To shine ya kamata a zazzanta a ga wani hanya ake iya bi saboda a samu a warware wannan rikicin tsakanin ECOWAS da su sojojin da suka yi juyin mulki. Mi ya kamata? Tunda yake Nijar ƙasar siyasa ce, ya kamata da sojojin da farar hula da su 'yan siyasar da ita ECOWAS kin da mutane wanda suke iya taimaka, kowa ya kawo gudunmawa shi saboda a warware wannan rikicin siyasa ba tare da an zub da jini ba.
Yanzu dai ana ci gaba da tafka muhawara a ciki da ma wajen ƙasar kan ko matakin da ƙungiyar ECOWAS ke shirin ɗauka na tura sojojin ƙungiyar Nijar don kawo ƙarshen juyin mulkin zai yi tasiri, ko kuma za a ga wani sauyi bayan barazanar sojojin ƙasashen Afirkan da ke cikin irin yanayi da Nijar ɗin ta tsinci kanta. Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka, daga birnin Bonn na tarayyar Jamus.